حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 24 insha Allah ta'ala a karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il. Dan ba manta ba, muna cikin Kitabul Wudu. Yau za mu tashi babi na 11. A yau muna daren 27 ko daren 27 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 24 ga watan huɗu a lisahin 'yan miladiya suka ce tana da shekara 2025. Al-Imam Bukhari ya ce: babu la yastaqbilu al-qiblata bi gha'itin aw bawl. Babin da yake magana game da mutumin da ya zo biyan buƙatar shi, mutum za yi bayan gari ko za yi bawali. To wannan babin yana karantar da mu cewa la yastaqbilu al-qiblata, mai biyan buƙata ba zai fuskanci alƙibla ba, bi gha'itin, da bayan gari, aw bawlin, ko kuma hitsari. Asulin kalmar al-gha'it tana nuhin hili, hili wanda yake mai kwari, wanda babu komai a ciki, wanda shine asulin kalmar. Amma daga baya sai ya zamanto kalmar ga'it din ana kiranta ana nuhin ita karan kanta ƙazamtar da ke hitowa daga mutum, ko kuma wurin da aka tanada domin biyan buƙata. Illa indal bina'i, mutum baya fuskantar alƙibla lokacin da za yi bayan gari ko hitsari, illa indal bina, sai dai yana wurin gini, kamar idan ya shiga cikin makewaya wadda an gina ta. To wannan ba laifi dan ya kalli alƙibla ko kuma ya juya mata baya. Gini ɗin nan mala ya ce jidarin, kamar ya zamanto katanga, aw nahwihi, ko abun da ba katanga, abun da ya kama da katanga, kamar ya zamanto zana ko darni, ko misali ya zamanto duwatsu ko dutsi babba ko icce ko abin da ya kama da wannan, wanda zai zamanto a shamaki tsakaninka da ainihin alƙibla. Wannan matsalar asali malaman fiƙihu suna da maganganu kusan guda takwas a kanta, yanayin yadda ya kamata mutum ya huskanci alƙibla ko ya mu'amalanci alƙibla lokacin biyan buƙata. Daga cikin maganganun nan guda takwas, magana mafi ingancin ita ce wannan magana da Imam Bukhari ya tabbatar a nan, cewa idan mutum zai biya buƙatar shi, in a cikin hili ne ba cikin makewayi ba, kuma ba wani abin da yake shamaki tsakanin shi da alƙibla, to a nan ba zai kalli alƙibla ba kuma ba zai juya mata baya ba. Amma idan yana cikin makewayi ko kuma akwai abin da yake shamaki tsakanin shi da alƙibla, to babu laifi dan ya fuskanci alƙibla ko kuma ya juya mata baya. Qala rahimahullah: haddathana Adam qala haddathana Ibn Abi Dhi'b qala haddathani az-Zuhri an Ata ibn Yazid al-Laythi an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu annahu qala. An karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid kenan. Annahu qala, Abu Ayyub yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa: idza ata ahadukumul gha'ita, idan ɗayan ku yazo gurin biyan buƙatar shi, to fala yastaqbilil qiblata. Zaka iya karanta shi da huska biyu: fala yastaqbilu ko fala yastaqbilil qibla, huska biyu kenan. La yastaqbilu sai ya zamanto korewa ne, nafiyu. La yastaqbil sai ya zamanto nahyu ne, ka sa mata kasra ne liltiqa'is sakinain. Wala yuwalliha dhahrahu, kuma kada ka juya ma alƙibla baya, sai dai sharriqu, ku kalli gabas, aw gharribu, ko ku kalli yamma. Wato kuka zo kallon alƙibla, in kuka zo za ku biya buƙata, kar ku kalli alƙibla, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Wannan asali Annabi alaihi salatu wassalam yana magana ga mutanen Madina, saboda su alƙiblar su Zai zamanto ba za ka kalli kudu ko arewa ba, tunda wannan shine yanayin alƙiblarsu. Ba za ka kalli kudu ba, ba za ka kalli arewa ba. To nan kenan kaga wanda yake Madina sai dai ya kalli gabas ko kuma ya kalli yamma. Amma mu kuma a nan yankunan mu wanda gabas ita ke dacewa da alƙibla, kenan sai a ce ba kada ka kalli gabas ko kuma kada ka kalli yamma, sai dai ka kalli arewa ko kuma ka kalli kudu. Da wannan zai zamantowa abinda ake nuhi kenan a cikin wannan hadisi din. Al-Imam al-Bukhari anan ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Adam, wanda shi ne Adam ibn Abi Iyas. Shi kuma yake cewa haddathana ibn Abi Zaid, yace Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Mughira ya ba su labari. Qala, shi kuma yake cewa haddathani az-Zuhri, yace az-Zuhri ya ba su labari, ana Ata ibn Yazid, daga Ata ibn Yazid, wanda muka ce daga cikin tabi'ai akwai mutane guda uku wanda kowanne daga cikinsu sunan shi Ata, dukkan suna cikin rijalu kutubi sitta: Ata ibn Abi Rabah, da Ata ibn Yasar, da Ata ibn Yazid al-Laythi. Ana Abi Ayyub, yana riwaya daga Abu Ayyub al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Babi na 12, babu man tabarraza ala labinataini, babin da yake magana game da hukuncin mutumin da tabarraza, ya biya buƙatar shi, ala labinataini, yana tsugunne akan dutse guda biyu, akan birgi guda biyu, bulo guda biyu, labinataini kenan. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان. أنا كرنتاشي بفتح الحاء، ابن حبان با ابن حبان با، saboda wannan ginin wannan sunan, waɗansu nasu sunan za a karanta shi ne da kasra, waɗansu kuma da fatha. To wannan nashi sunan da fatha ne. Ana ammihi, yana riwaya daga ɗan uwan mahaifin shi wanda shine Wasi' Ibn Hibban. Ana Abdullahi bin Umar, yana mai riwaya daga Abdullahi bin Umar, annahu kana yaqul, cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana cewa inna nasan yaquluna, yace waɗansu mutane suna cewa, waɗansu mutane suna cewa, idza qa'adta ala hajatika, idan ka zo biyan buƙatarka, fala tastaqbil alqiblata, kar ka huskanci alqibla ka kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba, wala baital maqdisi, kar ka kalli ɓangaren Masjidul Aqsa, masallacin Falastin. Faqala Abdullahi, Abdullahi Ibn Umar sai yake cewa laqad irtaqaitu yawman ala dhahri baitin lana. A can baya da yace inna nasan yaquluna, waɗansu mutane suna cewa, wannan matsala daman tun a zamanin sahabbai akwai tattauna a kanta. Kama akwai sahabban da suke ganin kana cikin makewaya ne ko kana ga hili ne, akwai shamaki ko babu, baka kallon alƙibla, baka juya mata baya. To maganar su ce Abdullahi bin Umar yake ishara zuwa gare ta anan, irin su Abu Huraira da irin su Abu Ayyub al-Ansari da irin su Ma'qil al-Asadi da makamantansu daga cikin sahabbai. To maganar su ce yake ishara gare ta anan, kuma ita ce yake so yi ma raddi. Faqala Abdullahi Ibn Umar yake cewa laqad irtaqaitu yawman ala dhahri baitin lana. Su masu wannan magana, Abdullahi bin Umar yana so ya bada hujja a kansu. Yace wata rana na haura, na hau saman wani gida namu ko kuma saman wani ɗaki namu, a waɗansu riwayoyin saman ɗakin Hafsa, a gida Annabi kenan alaihi salatu wassalam, wanda Hafsa ya ce ga Umar ibn al-Khattab, ‘yar uwa ga Abdullahi Ibn Umar. To wata rana yace ya haura saman ɗakin, ya hau saman ɗakin Hafsa, yace fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace daga can sai na ga Annabi alaihi salatu wassalam ala labinataini, yana tsugunne akan birgi guda biyu, wato bulo guda biyu, mustaqbilan baital maqdisi, yana mai huskantar Baitul Maqdis, masallacin Falastin, li hajatihi, domin biyan buƙatar shi. An fahimci wannan? Kenan sai ya zamanto da yake akwai makewayi, akwai shamaki, Annabi alaihi salatu wassalam kaga anan sai ya zamanto ya kalli Baitul Maqdis Ya juya ma ɗakin Ka'aba baya. Da wannan sai Abdullahi bin Umar yake cewa kenan maganar masu cewa ko a ina kake ba za ka fuskanci alƙibla ba, wannan maganar sai ya zamanto wannan hadisi ko wannan aiki na Annabi alaihi salatu wassalam yana rusa ta. Wa qala shi Abdullahi bin Umar sai yake cewa, afwan, na'am, faqala sai faqala abdu wa qala sai ya ce, wato Abdullahi bin Umar ya ce, la'allaka min alladhina yusalluna ala awrakihim, ya ce amma kai ina saran wataƙila kana daga cikin mutanen da suke sallah akan cinyoyinsu. Na Abdullahi bin Umar yana ma Wasi' ibn Hibban magana, bayan ya mishi bayanin wancan dalilin da ke nuna cewa in kana cikin makewayi kana iya juya ma alƙibla baya ko kana iya fuskanci ta, ba matsala ba ne. Sai ya ce amma ina ganin abin da yasa wannan matsalar baka fahimce ta ba ko baka san hukuncin ta ba, wataƙila kana cikin irin mutanen nan ne wanda in suna sallah suna sallah akan cinyoyinsu. Aurak shine ka tattara ha cinyoyi kenan. Za ga akwai wanda in sun yi sujada, kamar yadda Imam Malik ya fassara, za mu zo ga maganar Imam Malik, in sun yi sujada sukan haɗe cikinsu ya game da katattarunsu. To kaga wanda yake wannan bai san sunna ba, dan ba haka sunna tace yi sujada ba. To sai Abdullahi bin Umar yake cewa ina tsammanin kai baka fahimci sunna ba, kai kana cikin inda ba su fahimci sunna ba, wataƙila ma kana cikin inda in suna sujada suna sujada kan cinyoyinsu. Fa qultu, ya ce Abdullahi bin Umar, la adri wallahi, ya ce ban sani wallahi. Qala Malik, Imam Malik ya ce ya'ani Abdullahi bin Umar yana nufin alladhi yusalli, yana nufin mutumin da yake sallah wala yartafi'u 'anil ard, wanda za ga ya mammanne ma ƙasa baya ɗagawa, yasjudu zai yi sujada, wa huwa lasiqun bil ardi, yana dambale ga ƙasa, yana manne ga ƙasa kenan. Abinda dai wannan hadisi yake nunawa shine ya halatta idan mutum yana cikin makewaya wanda akwai shamaki zai iya kallon alƙibla ko ya juya mata baya lokacin da yake biyan buƙata. Babi na 13, babu khurujin nisa'i ila baraz, babin da yake nuna cewa ya halatta mata su hita ilal barazi, zuwa ga hili wanda ake biyan buƙatar su je su biya buƙatar su. Wannan galibi a ƙauyuka kenan wanda babu makewayin ne, akwai wurare hilaye ko kuma daji ko gurare wanda ake zuwa a biya buƙata a can. Asalin kalmar albaraz shine alfada'ul wasi' min al-ard, hili wanda yake mai yulwa a cikin ƙasa. To kenan babin da yake nuna ya halatta mata su hita su je guraren da ake biyan buƙata, ba hana ba. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث، يتي الليث ابن سعد يا باسو لاباري، قال يتي حدثني عقيل، يتي عقيل ابن خالد ابن عقيل يا باسو لاباري، عن ابن شهاب دقى ابن شهاب محمد ابن مسلم، عن عروة دقى عروة ابن الزبير، عن عائشة دقى عائشة رضي الله عنها أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، cewa matan annabi alaihi salatu wassalam, kunna yakhrujna, sun kasance suna hita billaili a cikin dare, idza tabarrazna ila al-masani, a lokacin da suka tashi zuwa biyan buƙatar su, sukan je a cikin dare ila al-masani, zuwa guraren da ake biyan buƙata, hilayen da ake biyan buƙata a cikin su. Al-manasi, na'am, al-manasi. Wa huwa sa'idun afyahu, ya ce hili ne wanda yake mai yulwa. Afyah bi ma'ana wasi', hili ne wanda yake mai yulwa, wato wani hili ne akwai wanda mai hwadi haka, wanda da dare wanda yake neman biyan buƙata yakan je can ya biya buƙata. To sai zaman to mata annabi alaihi salatu wassalam sukan je can da dare. Fa kana Umaru yaqulu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zaman to Umar dan Khattab yana ce ma annabi alaihi salatu wassalam, uhjub nisa'aka, ya ce ka sha makance matanka, mutane su daina shiga gidanka ko mutane su daina ganin su. Falam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaf'al, a wannan lokacin annabi bai kasance yana yin wannan ba, saboda shari'a ba ta sauko da wannan ba. Da haka akan yi abin da ya gudana ne al'ada, saboda babu ta shari'a akai. Fa kharajat Saudatu bintu Zam'a, ana nan wata rana sai Sauda bintu Zam'a, diyar Zam'a, zaujin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin mata annabi alaihi salatu wassalam, Wata rana ta hito lailatan minal layali, a cikin wani dare daga cikin daruka, isha'an, a lokacin isha'i, wato a cikin dare kenan. Wa kanat imra'atan tawila, Sauda ta kasance mace ce mai tsawo, tana da tsawo kuma tana da jiki. Fanadaha Umar, sai Umar ya kira ta. Ala qad arafnaki ya Sauda, ce ya Sauda, ki sani mun gane ke ce kin hitowar haka. Me yasa Umar yayi wannan? Hirsan ala an yunzala alhijab. Wai abin da yasa yayi wannan da gangan, dan ma Allah ya saukar da aya ce to an hana su hita. Shi Umar ji yake kawai bai kamata a ce mata Annabi alaihi salatu wassalam mutane na ganin su ba sam, tun kamin lokacin ayar hijabi ta sauka. Fa anzalallahu alhijaba, sai kuwa Allah ya saukar da ayar da ke nuna Annabi alaihi salatu wassalam ya sa shamaki tsakanin matan shi da mutane. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi, aya ta 53 a suratul Ahzab. Ba waccan aya mai ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ba ita ba, waccan ɗaya ayar. To sai zamanto Annabi alaihi salatu wassalam gidan shi yanzu an sa shamaki, ba kowa ke shiga ba. Sannan in ma ya gayyato su cin abinci, da an zo an ci abinci kowa ya watse ya sani inda za ya. In ma wata buƙata ta kai ka zaka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ya zamanto baya nan, in zaka yi matan shi magana to min wara hijab, ya zamanto akwai shamaki tsakaninka da su. To kaga wannan ya daga cikin muwafaqatu Umar, daga cikin abubuwan da Umar yayi kwaɗayi wanda Qur'ani ya sauko ya tabbatar da su. Malamai sukan ce abubuwan da Umar yake faɗa wanda Qur'ani yake saukowa ya tabbatar da su, ko ya ba da wani ra'ayi Qur'ani ya ƙarfafa shi, ya kai wurare 11. قال حدثنا زكريا قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Annabi yana cewa qad uzina, haƙiƙa an yi izini, an takhrujna fi hajati kunna, ku mata ku rinka hita zuwa wuraren biyan buƙatar ku. Qala Hisham, Malam Hisham ibn Urwa yake cewa ta'ani Aisha tana nuhin albaraz, lokacin da mace ta buƙaci ta je bakin gari ko bayan gari domin ta biya buƙatar ta, to wannan an ba su izini a kai, saboda a lokacin bai gudana al'adar su ba a lokacin cewa suna da makewayin ne, sai daga baya da aka dan fara samun makewayin ne. Kenan kaga dole a ba mutum izini saboda biyan buƙata lalura ce, biyan buƙata lalura ce. Sai zamanto an baiwa mata izini in za su hita suna iya zuwa su je su biya bukatunsu a lokacin da suke cikin sutura. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Za'ida ibn Yahya al-Lu'lu'i al-Balkhi qala, yake cewa haddathana Abu Usama, wanda shine Hammad ibn Usama al-Kufi, an Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Aisha as-Siddiqa bint as-Siddiq radiyallahu anha. Babu tabarruzi fil buyut, babin da ke nuna cewa ya halatta mutum ya gina makewaya a gidan shi ya rinka biyan buƙatar shi a ciki. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله، دقى عبيد الله ابن عبد الله ابن حفص ابن عاصم ابن عمر القرشي المدني، عن محمد ابن يحيى ابن حبان، عن واسع، دقى واسع ابن حبان، عن عبد الله بن عمر، دقى عبد الله بن عمر، أنه قال، cewa Abdullahi bin Umar yana cewa irtaqaitu fawqa zahri baiti Hafsata, ya ce na hau saman ɗakin Hafsa radiyallahu anha, li ba'd hajati, saboda wata buƙata ta, wato wata buƙata ta kai shi hau saman ɗakin. Yace bayan ya hau, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ga Annabi alaihi salatu wassalam yaqdi hajatahu, yana biyan buƙatar shi, mustadbir alqibla, ya juya ma alqibla baya ta ɗakin Ka'aba kenan, mustaqbil sha'am ko mustaqbil sham, duka ana karanta. Kakan iya cewa sha'am da hamza ko kuma da takhfifin hamza, ash-sham, yana mai huskantar ɓangaren Sham. Wannan shi ne hadisin da ya gabata a ɗazu, sai dai isnadin Bukhari a wannan riwayar ya sha bamban da isnadi na farko da ya gabata a gare mu. Kun ga nan Abdullahi bin Umar da buƙata ta sa ya hau saman ɗaki sai ya hau. To amma kaga sai ya hango Annabi alaihi salatu wassalam, wanda kaga wannan ya nuna mana cewa ya kamata ka in kana da buƙatar hawan saman ɗaki, makwabtan da kake iya hangowa a kewayenka ya kamata ka gaya musu, saboda wani lokaci za ka iya haura saman ɗaki ka hango matar wani ko ka hango wani.
Bai kamata ba. Yana daga cikin ababen ladabi wanda waɗansu wurare mutane ba su kula da su. Kawai mutum gani yake ai gidana ne zan yi aiki, gida ne zan yi gyara, kawai sai gashi saman ɗaki, kai kuma kana wanka. To wanda kaga wannan bai dace ba, haramun ne kaga al'aurar wani. Kaga shi Abdullahi bin Umar sai da wannan ya same shi, da ya hau sai ya zamanto ya dace da Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin makiyo, ya tsuguna yana biyan buƙatar shi. To da haka ya kamata in za ka yi wani aiki wanda za ka iya hango gidan wani a ciki, ka gaya mai sai ya ɗauki matakin da ya dace ya ɗauka. قال حدثنا يعقوب ابن ابراهيم، يعقوب ابن ابراهيم الدورقي كين wannan ya daga cikin malaman ashabu sitta, duka masu kutubu sitta na ya karantar da su: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Qala ta haddathani Yazid ibn Harun, ya ce malam Yazid ibn Harun al-Wasiti ya bashi labari. Qala ya ce akhbarana Yahya, ya ce malam Yahya ibn Sa'id al-Ansari al-Madani ya bashi labari, an Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban, daga Muhammad dan Yahya, anna ammahu, cewa dan uwan mahaifin shi Wasi' Ibn Hibban, akhbarahu, ya bashi labari, anna Abdullahi ibn Umara akhbarahu, cewa Abdullahi Ibn Umar ya bashi labari, annahu qal, cewa Abdullahi Ibn Umar yana cewa laqad zahartu zata yawmin, ya ce a wata rana na bayyana, wato na hau a wata rana, ala zahari baitina, a saman gidanmu, wato yana nufin gidansu Hafsa, wato gidan Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Yace fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga Annabi alaihi salatu wassalam qa'idan ala labinatayn, yana zaune ko kace tsugunne, ala labinataini, akan birgi guda biyu, mustaqbila Baitul Maqdis, yana mai fuskantar Baitul Maqdis. Hawar yau dai wannan irin hadisin da ya gabata ne a baya, sai dai da isnadin da ya sha bamban, kuma haka lafuzzan sun sha bamban. Wannan ya nuna maka cewa wani lokaci malamai suna riwayar hadisi bil ma'ana, shi yasa kake ganin lokaci lafuzzan sukan sha bamban. Bab alistinja bil ma, babin da yake nuna hukuncin yin tsalki da ruwa. Mutum ya yi bayan gari ko bayan ko ya yi tsari, ya yi tsalki da ruwa. Bukhari ya kulla wannan babi ne domin raddi ga mutanen da suke ganin ba a tsalki da ruwa sai dai da duwatsu. Akwai masu wannan fahimta hatta daga cikin salaf, hatta daga cikin sahabbai. Akwai wanda suke gani ya kamata ne kawai ka yi aiki da dutsi ko abin da ya kama da haka. To shine Bukhari ya kulla babi cewa shugaban tahiyar gaba ɗaya, Annabi alaihi salatu wassalam, yana aiki da ruwa wajen tsarki kenan, ya nuna wannan ya halatta. قال حدثنا أبو الوليد هشام ابن عبد الملك قال حدثنا شعبة هو ابن الحجاج الواسطي عن أبي معاذ، دقى أبو معاذ واسمه عطاء بن أبي ميمونة، وأن سنة عطاء بن أبي ميمونة، أنه قال يكي سمعت أنس بن مالك يقول، يتي ناجي أنس بن مالك yana cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance إذا خرج لحاجته، idan ya hita domin biyan buƙatar shi, aji'u ana, Anas ya ce nakan zo ni Anas, wa gulamun ma'ana, da wani matashi ko wani yaro da yake tare da mu. Mukan zo da idawatun, afwan, ma'ana idawatun mimma, tare da mu akwai idawa, yar salka karama, min ma'in, ta ruwa. Aji'u ana wa gulam, nakan zo da wani, da ni da wani matashi ko wani yaro, ma'ana, a tare da mu akwai idawatun min ma'in, wata ƴar karamar salka ta ruwa. Wato Annabi alaihi salatu wasalam in zai je bakin gari biyan buƙatar shi, su ana sukan raka shi, su ɗauki ruwa su bi shi. Ya'ani yana nuhin yastanji bihi, Annabi alaihi salatu wassalam yana tsalki da wannan ruwan da suka ɗauka mishi. Malamai sun tattauna wane ne wannan gulam ɗin. Anas ya ce da shi da wani yaro. Wane ne wannan gulam ɗin? Wannan sukan ce shi ne Abdullahi ibn Mas'ud, tunda Abdullahi ibn Mas'ud yana daga cikin sahabban da suke yi ma Annabi hidima alaihi salatu wassalam, kamar yadda zai zo gare mu a gaba. To sai dai sukan ce ba za ta yiwu ba Abdullahi Anas ibn Malik ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud gulam, saboda Abdullahi ibn Mas'ud ya girme shi. A waɗansu lafuzzan ma gulamun nahwi, wani matashi kwatankwaci na. A waɗansu lafuzzan ma gulamun min al-ansar. Shi yasa waɗansu suka ce ba Abdullahi bin Mas'ud ba ne. A waɗansu riwayoyin kuma za ka ga Abu Huraira yana daga cikin wanda yana ihtimalin ya zamanto Abu Huraira ne, saboda shi ma yana daga cikin masu yi ma Annabi alaihi salatu wassalam hidima.
Babu man humila ma'ahu al-ma'u, babin da yake magana game da mutumin da aka ɗauki ruwa tare da shi li tuhurihi, saboda yin tsalki da za a yi da ruwa. Wa qala Abu Darda, Abu Darda yake cewa alaysa fikum sahibun na'layn, a cikin ku ba akwai mai takalmin nan guda biyu ba? Wa tahur, da tsalki, ruwan tsalki, wal wisad, da kuma hilo, matashin kai. Wato wannan yana nuhin Abdullahi ibn Mas'ud kenan. Mutanen garin Kufa su ne tahiya ta kama suka zo garin Sham. Shi Abu Darda garin Sham yake, Abdullahi ibn Mas'ud kuma garin Kufa yake. To shi ne waɗannan mutanen Kufa suka sai suka yi ta tambayoyi. Shi ne yake ce musu, za ku zo ku rinka tambaya ta fatawa a nan garin Sham, alaysa fikum sahibun na'alain, wannan mai ɗauka ma Annabi alaihi salatu wasalam takalmin shi guda biyu ba tare da ku yake ba? Wato Abdullahi bin Mas'ud ba yana tare da ku ba? Wa tahur, wanda kuma yana ɗauka ma Annabi alaihi salatu wassalam ruwan da yake tsalki da su, wal wisad, haka shi ke ɗauka ma Annabi alaihi salatu wassalam hilallan shi ko kuma matashin kanshi. Kaga wanda ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam sahabbai suka mishi hidima. To kuma ai ya ishe ka daraja a ce ka zamanto mai ma Annabi hidima sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ya kawo wannan, malamai suka ce saboda ishara ga abu biyu. Na ɗaya, nuna cewa ana iya ɗaukar ruwa tare da mutum domin yin tsalki, wanda man humila ma'ahu ma li tuhurihi. Sannan na biyu, sai ka wancan hadisi na Anas, wanda Anas ya ce da shi da wani gulam sukan tafi tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ka wannan hadisi din kuma anan, wanda kamar yana ishara zuwa ga cewa gulam din da shi da Abdullahi ibn Mas'ud. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة، يتي شعبة يا باس الأباري ابن الحجاج الواسطي، أنا عطاء ابن أبي ميمونة أنه قال يكي تشيوا سمعت أنسا، يتي ناجي أنس ابن مالك يقول هنا تشيوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، إذا خرج لحاجته، إذن يهتدوا من بيان بكاترشي، تبعته أنا وغلام منا، nakan bi Annabi alaihi salatu wassalam da ni da wani matashi minna, wanda daga cikinmu yake. Kaga al'ansari kenan, wanda Abdullahi ibn Mas'ud ba ansari ba. Duk da suka iya fassara shi da Abdullahi ibn Mas'ud ko da an ce ansari ne, amma ala bu'd, akan ka'idar cewa duk wanda ya zauna a gari ya shekara 4 ko abin da ya kama da haka, akan iya jingina shi ga garin. Sai su ce gini kan wannan dukkan sahabbai muhajirai akan iya kiransu ansar. Amma wannan kaga khilaful ma'hud, saɓani abin da aka saba da shi ne. Ma'ana idawatun min ma'in, muna da tare da mu akwai wata ƴar ƙaramar salka ta ruwa wadda muke ɗaukar ma Annabi alaihi salatu wassalam, wadda ita yake kama ruwa. Babu hamli al'anazati ma'al ma'i filistin ja, babin da yake nuna hukuncin ɗaukar al'anaza. Al'anaza shine ɗan ƙaramin mashi. Mutum a ɗauki ruwa, a ɗauki al'anaza, to ɗan ƙaramin mashi, ma'al ma'i, tare da ruwa, filistin ja'i, lokacin da mutum zai je ya tsalki. Kamar misali, mutum zai je bayan gari tsalki, sai ya ɗauki ruwa kuma ya ɗauki ɗan ƙaramin mashi. To kaga ɗaukar wannan ɗan ƙaramin mashin zai iya maka amfani aƙalla guda uku. Zai iya zamanto ma abun amfani wajen ba kai kariya, in wani ma ya tare ka, kana ɗauke da abun da za ka iya baiwa kanka kariya da shi. Sannan na biyu, sukan ce mutum ya zo wajen tsugunni, misali zai hitsari, in wurin yana da tsauri ta yadda in kai hitsari zai dawo ma, za ka iya sa wannan ɗan ƙaramin mashin ka sussuke da shi, ka daddake wurin ya yi laushi da shi. Sannan kuma in wurin hili ne, kana tsoron wani zai iya gitta ya ga al'aurarka, za ka iya kafa shi, ka rataya mai wani abu ko ka sa mai wani zane ta yadda zai iya zamantowa shamaki gare ka da tsakaninka da mutane. Haka idan cikin balaguro Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗaukar wannan ana zaɗin, kuma ya zo za a yi sallah, ita ake kafa mishi, sai ya zamanto ta zamanto mai sutura a cikin sallah. Wannan ana zaɗin da Annabi yake ɗauka tana da fa'id da yawa alaihi salatu wassalam. Ibn Sa'ad ya rawaito cikin at-Tabaqat cewa asalin anaza ɗin nan tana daga cikin kayan da Annajashi Ashamatu, shugaban garin Habasha, ya aika ma Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة، شعبة بن الحجاج الواسطي، عن عطاء بن أبي ميمونة أنه سمع أنس بن مالك. أنه سمع، كلمة سمع Takan zo so da yawa cikin isnadi daga cikin isnadan al-Imam Bukhari. To don ka zo kanta zaka kaddara annahu an Ata ibn Abi Maimunata, ba za ka ce sami'a Anas ibn Malik ba, la, annahu sami'a Anas ibn Malik. Kamar yadda muka sha gai, ilimin karanta hadisai da kuma ka'idodi na ilimin hadisi, duk wanda yake mu'amala da hadisi dole sai ka je ka karanta waɗannan ka'idodin, saboda ya zamanto kana tahiya a bisa kan tsari da ilimi na hadisi da kuma abinda malamai suke a kan shi. Dole za ka karanta hadisin, ka fahimce shi, ka fahimci fiƙihun shi da ma'anonin shi da yadda ake karanta shi. In ba haka sai ya zamanto ka ɗauki littafin hadisin ne kamar salil himar yahmilu asfara, kamar jaki yana ɗauke da takardu ne da littafai. Shi yasa Suyuti yake cewa cikin alfiya shi: wa sami'ul hadisi bi iqtisari an fahmihi kamasalil himari. Wanda yake ɗaukar hadisi ba tare da ka tsaya ka fahimci ma'anar shi ba, ka gane abin da ya kunsa, ya ce misalin kamar misalin jaki ne. Wal yata'arraf da'fahu wa sihhata, kai ƙoƙari ka san abin da ya inganta daga cikin hadisai da wanda bai inganta ba. Wa fiqhahu wa nahwahu wa lughata, kai ƙoƙari ka san fiqhun da ke cikin hadisin, ka san nahawun hadisin, sannan ka san yaren hadisin. Wa ma bihi min mushkilin wa asma rijalihi wa ma hawahu ilma, kai ƙoƙari ka san ilmul mushkil daga cikin al-ahadith, kai ƙoƙari ka san asma'ur rijal da yadda ake karanta su da sunayensu, ha, da abun da ya kumsa na ilimi. Yace wa qara kitaban tadri minhu listilah ka hadhihi wa asliha wa ibn salah. Kai ƙoƙari ka karanta littafi a ilimin mustalahul hadith, wanda da shi zaka gane yaran malaman hadisi. Yace kamar wannan littafi na shi na alfiya, ko kuma asulinta wanda shi da alfiyatul iraqi, ko kuma abin da ya kama da wannan, kamar irin muqaddima ta Ibn Salah da aka yi sani da ma'rifatu ulumil hadith. Ala kulli hal dai ya dace mutum ka karanta littattafan mustalahul hadith saboda ka sai da ake karanta hadisi. Da haka in ka zo nan zaka ce ana Ata ibn Abi Maimunata annahu sami'a Anas ibn Malik. Wato ilimin hadisi sosai aka zalunce shi a ƙasashen nan namu. A nan ƙasashen mu ne zaka ga mutum ya zauna yana karantar da Bukhari, shi da ke karantar ma bai iya karanta isnadin ba, shi da kanshi da an malami. Ko ya zo yana karantar da al'ummahat, ko Bukhari ko Muslim ko Abu Dawuda ko Tirmizi ko Nasa'i ko Ibnu Majah ko abin da ya kamata, shi da kanshi bai san me yake karanta ba. Annahu sami'a Anas ibn Malik yaqulu, ya ji Anas dan Malik yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadkhulu al-khala'a, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance kan shiga makewaya. Yace fa ahmilu ana wa gulamun, ya ce da ni da wani yaro sai mu ɗauki idawatan mimma, wata yar salka mai ruwa, wa anazatan, da wani ɗan ƙaramin mashi, wa yastanji bil ma, da wannan ruwan annabi alaihi salatu wassalam yake kama ruwa. Yace tabahu an-nadru wa shadhanu an Shu'ba. A can baya waye ya rawaito hadisin daga Shu'ba? Muhammad ibn Ja'far, wanda aka yi sani da Gundar. To su ne Bukhari yake cewa An-Nadr ibn Shumail yayi mutaba'a da shi da Shadhan, wanda laƙabi ne na Al-Aswad ibn Amir Ash-Shami. Su biyu ɗin nan sun taya Muhammad ibn Ja'far wajen rawaito wannan hadisi daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti. Yace al'anazatu ma'anar shi ne asana alaihi zujjun, wata sanda ce wadda akwai kan ƙarhe, kan mashi wannan na ƙarhe da ake sa tana da shi. To kaga wannan sai nuna cewa ana iya ɗaukar ruwa da anaza domin zuwa wajen biyan buƙata. Babu nahyi anil istinja'i bil yamin, babin da ke nuna an yi hani mutum ya yi tsalki ya kama ruwa bil yamin da hannun shi na dama, saboda hannun dama yana da karamci. Daman ka'ida a musulunci shine duk abin da yake abun alkhairi ne da tsafta, to ana yin shi ne da hannun dama. Duk abin da yake na sharri ko kuma na ƙazamta ko abin da ake kyama, to akan yi shi ne da hannun hagu. قال حدثنا معاذ بن فضالة، فضالة أنا كرت شيء da mafa'ul fatha. قال يتي حدثنا هشام، يتي هشام يا باسو لاباري، يتي هو الدستوائي، شيني هشام ابن أبي عبد الله الدستوائي، أن يحيى ابن أبي كثير، Yana mai riwaya daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, an Abdullah ibn Abi Qatada, daga Abdullah dan Abu Qatada, an abihi, daga baban shi wanda shine Qatada, shine Abu Qatada, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku yana shan abun sha, fala yatanaffas fil ina'i, kada ya sheda a cikin kwano ko abun shan da yake shan ruwa a ciki. Shan ruwa a musulunci yana da ladubban da malamai suka ƙididdiga suka lisa wajen ladabi 11, wanda duk sun ta'allaka ne da shan ruwa ko shan wani abu. Na farko, idan za ka sha wani abu, abu na farko za ka yi bismillah. Kamin ka fara sha za ka yi bismillah. Sannan kuma a wajen shan baka sheda cikin kwano ko cikin abin da kake sha. Ladabi na biyu kenan. Ladabi na uku, ka sha so uku. Shine in ka sha so ɗaya sai ka sauke, ka tsaya ka huta, sannan ka ƙara karo na biyu, ka sauke ka huta, sannan ka ƙara karo na uku. Wannan shi ma daga cikin ladubba na uku kenan. Na huɗu, za ka sha da hannun dama, ba a sha da hannun hagu, saboda wannan aikin shedan ne, haramun ne mutum ya sha da hannun hagu. Sannan kuma yana daga cikin ladubban mafi kyau ka sha a tsaye ba a tsugunna ba, afwan, afwan, ka sha a zaune ba a tsaye ba, mafi kyau kenan. Sai in wata buƙata ta sa ka sha a tsaye, amma idan baka ba asuli akan sha ne a zaune. Sannan kuma in ka kare za ka yi hamdala, za ka ce alhamdulillah. Annabi alaihi salatu wasalam ya gani cewa mutum kakan iya cin wani abu ko ka sha wani abu, ka ce alhamdulillah ɗin nan, dalilin wannan sai Allah ya yarda da kai, saboda ka gode ma Allah kan ni'imar da ya yi maka. Sannan ka yi da sha, in zaka baiwa wani hawarin zaka ba da ta ɓangaren hannun dama. Sannan ba a sha cikin kwanan da yake na azurfa ko kwanan da yake na zinariya, a sauran ladubban da malamai ke kawo dai a wannan babin. Wa idza atal khala'a, idan ɗayan ku ya zo gurin biyan buƙata, fala yamassu zakarahu ko fala yamassa wajhani, fala yamassa zakarahu bi yamini, kada ɗayan ku ya taɓa al'aurar shi da hannun shi na dama. Wato za ka yi hitsari, lokacin da za ka riƙe al'aurarka domin yin hitsari, to ka riƙe da hannun hagu ba da hannun dama ba. Wala ya tamassah bi yaminihi, kuma kada ka karce bayan garin, ko kuma kada ka sa hannun dama ka wanke saboda girmama hannun dama. Wannan sai nuna cewa ba a kama ruwa da hannun dama. Wannan abubuwa kuma duk tun mutum yana yaro ƙarami ya kamata a fara mishi tarbiyya kansu. In zaka ci, ka ci da hannun dama. In zaka sha, ka sha da hannun dama. In zaka bayarwa, ka bayar da hannun dama. In zaka karɓa, ka karɓa da hannun dama. In zaka ci abinci, ka yi da dama. In ka zo wurin abun nan, wajen kama ruwa, ka sa hannun hagu. In zaka hidda majina, ka sa hannun hagu. Duk sai a koya mutum tun yana ƙarami, sai ya zamanto ya saba. Sai ya zamanto ya saba. Amma idan ba haka ba, sai ka girma zaƙe-zaƙe, sai a ganka kana ci da hannun hagu. Musamman da yanzu wanda na yi ganin mutane na afka ma a cikin shi shine wajen bayarwa da karɓa. Bayarwa da karɓa. Hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu daga cikin ashabu sunan sun rawaito shi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in zaka ci, ka ci da hannun dama, kada ka ci da hannun hagu, saboda shedan ke ci da hannun hagu. In zaka bayarwa, ka bayar da hannun dama, dan shedan shi ke bayarwa da hannun hagu. An fahimta? Yadda ba a ci ko a sha da hannun hagu, haka wajen bayarwa da karɓa, annabi ya ce da hannun dama ake yi, alaihi salatu wassalam. Bab la yumsiku zakarahu bi yaminihi idza bal. Babin da yake nuna cewa mutum bai riƙe al'aurar shi da hannun shi na dama idza bala, lokacin da yake hitsari. Kun ga babin da ya gabata, malam yana magana game da me? Alistinja, kama ruwan. Wajen kama ruwan ba a yi da hannun dama. To wannan babi shi kuma sai nuna ba wai kama ruwan ba, riƙe al'aurar ma lokacin hitsarin ba ka riƙe da hannun dama. Kenan ba a kama ruwa da hannun dama. Lokacin da ka zo za ka yi hitsari, ba ka riƙe al'aurarka da hannun dama. An fahimta? Kamar yanzu misali, wani zai iya cewa to shikenan, in zai yi hitsari zai riƙe al'aurar da hannun dama, sai ya zuba ruwan Da hannun hagu. Kaga wannan kuskure ne. An fahimta? Sai dai ka riƙe da hannun hagu, in ka gama hitsarin, ita damar aikinta shine kana za ka ɗauko ruwan da dama ka zuba, sai ka wanke da hannun hagu. An gane wannan da kyau? Don kada mutum ya ta kwamacala, ka zo kai ta ababen ƙazamta, ana ganin ka kamar wani mutum, ashe mutum mutumi ne. Sun da wannan ba ɗabi'ar mutanen da suke kan fitra ba ce. قال حدثنا محمد بن يوسف، محمد بن يوسف الفريابي، قال حدثنا الأوزاعي. Me suna الأوزاعي؟ أبو عمرو عبد الرحمن ابن عمرو. Da sunan baban shi da alkunyar shi abu ɗaya ne, Abu Amr Abdurrahman ibn Amr. An Yahya, daga Yahya ibn Abi Kasir al-Yamami, ana Abdullahi ibn Abi Qatada, daga Abdullahi dan Abu Qatada, an abihi, daga baban shi Abu Qatada, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: idza bala ahadukum, idan ɗayan ku ya zo yana hitsari, fala ya'khudhanna dhakarahu bi yaminihi, kada ya riƙe al'aurar shi da hannun shi na dama, wala yastanji bi yaminihi, kuma kada ya tsalki da hannun shi na dama, wala ya tanaffas fil ina, kada ya sheda a cikin kwano, saboda sheda a cikin kwano zai zama tuwa kana ɗauke da wata cuta ta rashin lahiya, dan ka sheda ta sauka a ciki, wanda ya zo ya amfani da ruwan daga baya ɗauki cutar, ko kuma ya zama to kana sheda cikin kwana ko ta kazamta da ke cikin hancinka ta faɗo a ciki. To wannan hadisi da yake cewa fala ya'khudhanna dhakarahu bi yaminihi, idan ɗayan ku ya zo tsari kada ya riƙe al'aurar shi da hannun shi na dama. A waɗansu lafuzan, a waɗansu riwayan za ga an ce kada ɗayan ku ya riƙe al'aurar shi da hannun dama. To shi ne malamai suke tattauna, riƙe al'aura da hannun dama lokacin hitsari ne kawai aka hana shi, ko gaba ɗaya ne aka hana? Idan muka ce gaba ɗaya aka hana, ko da yaushe hannunka na dama baka taɓa al'aurarka da shi, babu alaƙa tsakanin su kenan. Malaman da suka tafi akan wannan suka ce an yi haka ne saboda girmama hannun dama, littashrif. Amma in ka kalli waɗannan lafuzza ha masu cewa wa huwa yabulu, ko idza bala ahadukum, ko idza ata ahadukumul khala, suna nuna cewa lokacin biyan buƙata, lokacin hitsari, lokacin da aka hana ka taɓa hannun, ka taɓa al'aurarka da hannunka na dama. Kenan kaga lokacin da ba na hitsari ba, in ka buƙaci ka taɓa al'aurarka da hannun dama ya halatta. Wanda wannan shine magana ingantacciya, cewa lokacin yin hitsarin ne aka hana ka taɓa al'aurarka da hannun dama ko ka riƙe ta da hannun dama, saboda me? Lokacin zai zamantowa hitsarin ko najasar ta taɓa hannunka na dama. Bayan wannan sai ce babu listin ja'i bil hijara, babin da yake nuna cewa ana kama ruwa da dutse. Al-Imam Bukhari ya gabatar da yin tsalki da ruwa akan yin tsalki da dutse, kamar yana ishara da wannan, wallahu a'lam, zuwa ga cewa yin aiki da ruwa ya yi yin aiki da duwatsu, kamar yadda malam mai risala yake cewa wal ma'u atyabu, ruwa sun yi, saboda in ka duba wajen tsabtace gabar ko kuma wajen tsabtace al'aura daga ƙazamtar ko daga najasar, ruwa sun yi kai matuƙa sama da aiki da kare ko kuma sama da aiki da dutse ko abin da ya kama da wannan. An fahimta? Sannan shi aiki da dutse ko kara ko abin da ya kama da wannan ba wai sai babu ruwa ba ne kamar yadda suke tsammani. A'a, ko akwai ruwa kana iya kai aiki da su, ba matsala ba. قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى ابن سعيد ابن عمرو المكي عن جده، daga kakan shi wanda shine Sa'id ibn Amr al-Makki, ana Abi Huraira annahu qala, daga Abu Huraira Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, yake cewa atba'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na bi annabi alaihi salatu wassalam, ala haddi qawlihi ta'ala fa atba'uhum mushriqina kenan. Yace atba'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, na bi annabi alaihi salatu wassalam, wa kharaja li hajatihi, alhali a lokacin da nabi shi ɗin nan ya hita ne domin zuwa biyan buƙatar shi. Fakana nabi alaihi salatu wassalam ya kasance daga cikin ɗabi'ar shi da al'adar shi, la yaltafitu, in yana tahiya bai waiwayen baya, in yana tahiya kawai gaban shi da yasa kawai gaban shi yake kallo.
Alaihi salatu wassalam. Baya tahiya yana waiwayi haka. Yau haka tahiyan ma ba ta kyau ko? Amma ya ga shi Bahaushe da yake dan takife, ya ce wai waiwayi adon tahiya. Wai waiwayi adon tahiya. To in dai ba buƙata ta sa ka waiwaya ba, asali Annabi alaihi salatu wasallam yana tahiya kai gaban shi yake kallo. Kuma daga cikin abin da wannan zai taimaka maka akai, zai zama to hankalinka ya tattaru kan abin da yake gaban ka ne. Kana samun wani ɗabi'a shi ce haka, ba ma wai haka ne Allah ya yi shi. Shi kawai ko a zaune yake, abin da yake kawai shi ne gaban shi. Za ka iya biya ka huce, ba ma san ka huce ba. To amma wanda idon shi kamar antena ne, kamar rezo ne, kaga rezo ko duk abin da yake kewaye zai kaftan shi ya jawo shi. To mutane halin su, ɗabi'ar su ba ɗaya ba. Yace fada nautu minu, sai na zo na kusantu Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyi irin riwayar Abu Awana da sauransu. Yace ina nan ga tinkaro inda yake, sai ina nan ga yin alamomi da motsi. Sai ya ce mini wane ne? Sai na ce Abu Huraira ne. Faƙala, sai ya ce mini ibghini ahjaran, ya ce to ka nemo min duwatsu, astanfidu biha, zan yi tsalki da su. Aw qala nahwahu, ko ya ga wata magana kwatankwacin astanfidu biha ɗin nan, kamar astanji biha misali. Yace wala ta'tini bi'azmin, kar ka kamin kashi, kar ka kamin abin nan kashi ko kashi, wala rauf, kar ka kamin bayan garin dabba. Fa ataituhu bi ahjar, ya ce sai na zo mai da duwatsu, bi tarafi thawbi, na ɗauko su a gehen rigata, kamar irin ka tattara rigar ka sa duwatsu a ciki. Yace sai na zo fa wada'tuha ila janbihi, na zo na aje shi a gehen shi, na je na aje duwatsun a gehen shi. Wa a'radtu anhu, sai na kawar da kai da gare shi, saboda kai ya rinka kallon shiga tsiraicin shi. Falamma qada, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi da biyan buƙatar shi, atba'ahu bihinna, sai ya bibiyi abin da yayi da ainihin duwatsun nan, wato sai ya tsalki da su. Kenan wannan sai nuna cewa ana tsalki da duwatsu, sai dai kamar yadda zai zo a gare mu, ba a tsalki da ƙashi ko kuma da bayan garin dabbobi, saboda ya zo a hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya tattauna da aljannu, daga cikin abubuwan da Annabi ya zo ya gaya masa habbai daga baya, ya ce kada ku rinka tsalki da ƙasusuwa ko kuma da bayan garin dabbobi, saboda ƙasusuwan da ku kuke yadawa abincin su aljannu ne, bayan garin dabbobinsu kuma, a bayan garin dabbobinmu abincin bayan garin dabbobinsu ne. An fahimci wannan? Kenan sai ya zamanto in kai aiki da ƙashi ko bayan garin dabba, to kai ma aljannu ɓanna kenan. Da haka yana daga cikin abubuwan da shari'a ta hana kada mutum ya yi. Bayan wannan sai ce ba la yustanja bi rawth, babin da yake nuna cewa ba a kamun ruwa bi rawthin, da bayan garin dabba. Wannan babi hadisi biyu a cikin ko guda, hadisi ɗaya, ku ya haƙuri mu karanta shi. قال حدثنا أبو نعيم، يتي مالا أبو نعيم الفضل ابن دكين يا باسو لاباري. قال حدثنا زهير، يتي مالا زهير ابن معاوية الجعفي يا باسو لاباري، عن أبي إسحاق، دق أبو إسحاق عمرو ابن عبد الله الهمداني، أنه قال yake cewa ليس أبو عبيدة ذكره. Yace wannan hadisi da zan gaya muku da nake rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud, ba dan shi Abu Ubaida bai gaya mini shi, walakin sai dai Abdurrahman ibn al-Aswad, sai dai Abdurrahman ibn al-Aswad ne ya gaya min hadisin, yana mai rawaito shi an abihi, daga baban shi al-Aswad, annahu, cewa baban shi al-Aswad, sami'a Abdullahi, ya ji Abdullahi ibn Mas'ud ya kulu, yana cewa ata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, afwan, ata an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-gha'ita, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo biyan buƙatar shi, fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar, sai min umarni in zo mai da duwatsu uku. Kenan abin da za a aiki da shi, malamai sukan ce sharaɗi guda biyu gare shi. Na ɗaya ya zamanto witiri ne, duwatsu ko kuma kara ko abin da za ka yi aiki da shi sai ya zamanto witiri, sannan kuma iya tsabtace ka. Da haka daga uku zuwa sama za ka yi aiki da uku, in ka ga baka tsarkaka ba za ka iya kai biyar saboda ka tsarkake. Ya ce da na je fa wajattu hajaraini, Sai na samo duwatsu biyu. Waltamastu thalitha falam ajidhu, sai na nemi uku ban samu ba, ban samu na ukun ba. Fa akhadhtu rawsatan, sai na ɗauko mai bayan garin dabba. Fa ataituhu biha, na zo mai da shi dutse biyu da bayan garin dabba ɗaya. Fa akhadha al-hajaraini, sai ya karɓi duwatsun biyu. Wa alqa rawsata, sai ya jiwa da wannan bayan garin. Wa qala, ce hadha riksun, ya ce wannan kazamta ce, ba a kamun ruwa da ita. Kenan wannan sai nuna cewa ba a yi da bayan garin dabba. Sannan kuma in ana yi da duwatsu, da uku ake yi, ba a yi da biyu. Ba a yi da biyu, kamar yadda ya zo a hadithin Salman cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a yi da duwatsu sai dai guda uku, wato ba a yi da biyu kenan. Wa qala Ibrahim ibn Yusuf, mala Ibrahim ibn Yusuf yana cewa an abi, daga baban shi, wato yana mai rawaito wannan hadisi daga baban shi wanda shine Yusuf ibn Abi Ishaq, ibn Ishaq. An abihi, daga baban shi Yusuf ibn Ishaq, an jaddihi, daga kakan shi Abu Ishaq as-Sabi'i, annahu qala, cewa ya ce haddathani Abdurrahman, ya ce mala Abdurrahman ya bashi labari. Abin da yasa ya kawo wannan isnadi na biyu, ku kalli can baya ya ce ana bi Ishaq annahu qala, yake cewa laysa Abu Ubaida zakarahu. Wadansu suka ce nan kamar Abu Ishaq yayi tadlisi ne, shi yasa Bukhari ya musu raddi, ya ce a wannan hadisin Abu Ishaq as-Sabi'i bai yi tadlisin shi ba, ga wani isnadi wanda ke ƙara tabbatar da wannan daga Abu Ishaq. Qala, ya ce haddathani Abdurrahman, ya ce Abdurrahman ya bani labari. In kuka lura kuma wata fa'ida ta biyu, Abu Ishaq ya yi riwaya ne daga Abdurrahman ibn al-Aswad, daga al-Aswad, daga Abdullahi bin Mas'ud. Ina tsakanin da Abdullahi bin Mas'ud mutum nawa akwai? Mutum biyu. Alhali da zai yi riwaya daga ɗan Abdullahi bin Mas'ud wanda shi da Abu Ubaida, da mutum guda ne. Haka ne? Daga Abu Ubaida daga Abdullahi bin Mas'ud, mutum guda za a samu tsakanin Abu Ishaq da Abdullahi bin Mas'ud. Amma sai ya zaɓi ya rawaito shi daga Abdurrahman ibn al-Aswad, daga al-Aswad, daga Abdullahi bin Mas'ud, sai zama akwai mutum biyu. Me hikimar? Hikimar shi ne da zai rawaito shi daga Abu Ubaida, Abu Ubaida ɗa ne da Abdullahi bin Mas'ud, amma bai shi daga baban shi ba. Kenan sai zamanto isnadin zai zamanto munqati. An fahimta? Abu Ubaida bai shi karatu daga baban shi ba. Wannan ya daga cikin abin da ke ƙara tabbatar maka cewa ilimin hadisi ilimi ne na bin diddigi da bin kwakwaf, har babanka in baka yi karatu gari sai sun binciko. Wanda kaga adi abu ne al'adance, in wani ce babana ya ce, a ce a kawai shi kenan dan shi ne, amma su ba su isa da wannan, sai sun bi diddigi. Yaushe babanka ya rasu? Kai kuma yaushe ka fara karatu? Lokacin da babanka yake karatu tukan kana zuwa ko baka zuwa? Dan malam ne ko dan malum malum ne? Duk sai sun bibiya. Sai yasa a gurin malamai Abu Ubaida bai ji karatu daga Abdullahi bin Mas'ud ba, duk da Al'aini ya yi ƙoƙari, ya aza ya samu makama tunda ya fitinu, ko mu ce ya jarrabtu da son yi ma Ibn Hajar raddi, ya yi ƙoƙarin tabbatar da cewa Abu Ubaida ya ji karatu daga baban shi. Sai dai dalilan da ya kafa hujja da su, su karan kansu da'ifai ne. Ha, da'ifi kuma ba a gina hukunci akan shi. Yasa malamai qablahu, kamin Al'aini, ba su yadda da wannan ba, wa ba'dahu, bayan shi kuma ba su yadda da wannan. Ko da malamai mu'asirun ka ɗauka irin su al-Mubarakfuri a cikin Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmidhi ya yi raddin wannan magana din. Da haka Abu Ubaida ne sahihiyar magana bai ji karatu ba daga baban shi. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.